Umarnin shugaban ƙasa ya fara aiki a ƙasar Nijar. An rantsar da shugaban ƙasar Nijar, ma'ana shugaban riƙon ƙwarya na soji wanda aka fi sani da Abdurrahmanu Tchiani, wanda ya juyin mulki a shekarun da ta gabata, inda a da shugaba Muhammadu Bazoum ne yake kan mulki. A yanzu haka dai tuni umarnin shugaban ƙasa ya fara cikawa, an fara sakin 'yan gidan kaso. Ga wani soji nan da aka sake shi wanda aka ɗaure shi tun lokacin mulkin Isufu Muhammadu Bazoum, ba a sake shi ba, amma yanzu haka shugaba Abdurrahmanu Tchiani ya ba da umarnin a sake shi. Kuna tare da tashar Kahuhu Arewa TV. Idan kuka fara ziyartar mu, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Mu shiga cikin labaran namu. Za ku ji cewa an rantsar da shugaba Abdurrahmanu Tchiani kuma tuni ya fara aiki. Janar Tchiani ɗin dai mai shekaru 64 ya kasance babban jami'in soja da ke ɗorawa alhakin gudanar da wasu ayyuka na musamman maimakon jagorantar ɓangaren tsaro. Ko da bayan naɗa shi shugaban dakarun tsaron fadar shugaban ƙasa na tsohon shugaban ƙasar Nijar wato Mahamadou Issoufou, ya yi bai cika fitowa ya yi magana ba kan abubuwan da ke faruwa. Baya cikin tattaunawar jin ra'ayin jama'a da aka yi na hanyar da za a bi wajen daƙile ayyukan masu iƙirarin jihadi da kuma rikice-rikice tsakanin al'umma da ke yi wa mutane barazana a tsawon shekaru. Shugaba Abdurrahmanu Tchiani dai ya taka rawar gani inda ya jagoranci rundunoni, ko kuma in ce ya shiga cikin rundunonin da suka yi yaƙi a ɓangaren Sahara, wanda ya samu aka tura su wanzar da zaman lafiya a ƙasashen Sudan, a faɗan Sudan da aka yi da kuma faɗan da aka yi na Central Africa. Ƙwararre ne, soja ne sosai wanda ya samu muƙamai da dama, inda har ta kai shi ga ya zama dogarin shugabannin ƙasa. Shine shugaban da ya fi daɗewa a fadar shugaban ƙasa kuma ya taka rawar gani wajen riƙe fadar shugaban ƙasa, duk da dai ƙasar Nijar ƙasa ce wacce ta fuskanci juye-juyen mulki a nan nahiyar Afirka. Kada mu cika ku da surutu. Shugaba Abdurrahmanu Tchiani dai a ci gaba da ƙwato abubuwa da yake na ƙasar Nijar ya tabbatar da cewa dole ne man fetur ɗin ƙasar ya dawo ƙarƙashin ikon ƙasar Nijar, wanda ake takaddama tsakanin ƙasar tasa da ƙasar Sin wato China. A makon da ya gabata ne dai kafin rantsar da shi ya gindaya sharaɗin cewa dole ne 'yan ƙasa su mallake man fetur, duba da yadda suna da man fetur amma wasu ne suke cin gajiyar shi. Kuna tare da tashar Kahuhu Arewa TV. Idan ya kuka fara ziyartar mu a cikin wannan tasha mai albarka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Mun gode.